Akwai waɗansu abubuwa guda biyar, idan bawa ya lazimce su, ya ankara da su, in Allah ya yarda ba zai mutu a rafkana ba, ba zai mutu bai ankara ba, ba zai mutu a gafale ba. Yana daga cikin abin da ka sa shi a cikin schedule ɗinka na gaba-gaba a rayuwar duniya, in dai a duniya ne, kar ka manta da me ya kawo ka duniya. Kar ka manta da me ya kawo ka duniya. Kaga wannan duniya da kaga muke ta zirga-zirga, babban dalilin zuwan ka duniya shine don ka yi addini. Dalilin da ya sa ka ganka a Najeriya, wallahi don ka bauta ma Allah ne. Duk abin da kaga kake yi, da noma, da kiwo, da ofis, da kasuwa, duka ribar kafa ne, amma ba su suka kawo ka duniya ba. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba illa liya'budun. Allah ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Meye dalilin da yasa Allah ya kirkire ka? Shine don ka bauta mai shi kaɗai, ba abokin tarayya. Ka ji wannan dalili? Dalili na farko, duk inda ka samu kanka, ka san kaifa dalilin zuwanka wannan jami'an shine don ka yi addini. To kar ka yadda wani abu ya sha gaban addini a wajenka. Ka dinga kwana da wannan, kana tashi da wannan. Allah bai kawo ka duniya don 'ya'yanka. Allah bai kawo ka duniya don wata sabga da kake ciki ba. Allah ya kawo ka duniya ne don ka kaɗaita shi da bauta. Duk abun da za ka yi bayan wannan, to sai ya zama kuma ribar kafa ne. Kamar ɗalibi ne ya tafi jami'a. Duk jami'ar da ka je, haka za ka dinga samun ƙungiyoyin ɗalibai na jihohi daban-daban. In wata ƙasa ka je, za ka samu ƙungiyoyin ɗalibai na ƙasashe daban-daban. Haka ne ko? To sai aka samu wani ɗalibi mai ƙwazo, mai jajircewa. Shi a ƙasar da yake karatu ko a jihar da yake karatu, yana da himma wajen kula da ɗalibai 'yan jiharsu ko 'yan ƙasarsu da shiga cikin sha'anin rayuwarsu. Ai ana samun irin waɗannan. In ɗalibi ya samu matsala, to waɗannan su da su tsaya a yi ta kaiwa a kawo sai an ga abubuwa sun daidaita. Inda zai rasa kuɗin mota na komawa, za su yi ta kaiwa da kawowa sai sun saya mai tiket ko sun bashi bashi ko an nemo mafita. Idan wata matsala ta shafe shi a makaranta, za su tsaya. Wannan aikin kirki ne ko ba aikin kirki ba? Amma kuna ganin wannan aiki da yake a jami'a, in bai ci karatunsa ba, zai hana a kore shi? Kun san dalili? Saboda ba wannan abin ne ya kawo shi jami'a ba.
Na'am, Allahu Akbar.
Idan kuma ya ci kos ɗinsa yadda ya kamata, ya ci kwasa-kwasensa yadda ya kamata, ko bai yi aiki ma kowa ba, zai fita da sakamako mai kyau.
Allahu Akbar.
Ko aka samu wannan ƙwararren ɗan ƙwallo ne a jami'ar, duk ƙwallon da jami'ar za ta yi shi zai ci mata, sai ya hana ya faɗi a karatu su kore shi? Saboda ba abin da ya kawo shi jami'ar ba kenan. Abin da ya kawo ka duniya shine ka yi addini. Kar ka yi wasa da addini. Idan ka yi wasa da addini, yadda ka zo duniya kana kuka, to za ka bar duniya kana kuka. Dalilin da ya sa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Kar ka yadda wata sabga a rayuwar duniya ta sha gaban bautanka. Wani gyaran mashin yake yi, ana kiran sallah sai ce bari ya ƙarasa ya haɗa kafin ya tashi, kafin ya tashin an idar da sallah. To wannan shi bai san me ya kawo shi duniya ba. Wani kafinta ne yana sama yana aiki, za a kira sallah, shi ma zai ce bari ya gama da wannan layi kafin ya zo, kafin ya sauko an idar da sallah. Shi ma bai san me ya kawo shi duniya ba. Yanzu ana nan ana ta mitin na 2027, waɗansu a gun mitin har lokacin sallah zai wuce ba su tashi ba. To ba fa duniyar ba, 2027 ɗin ma ba su fahimce ta ba.
Na'am, Allahu Akbar.
Wanda ya zauna mitin akan 2027, Sannan lokacin sallah yayi bai tashi ba, to ba duniya ba, ba lahira ba, 2027 ɗin ma bai fahimce ta ba.
Allahu Akbar. Na'am.
Ai doctor, za a iya zuwa kaɗa kuri'ar da za a yi na zaɓen 2027, a lokacin da za a kaɗa kuri'ar ƙashinka ya yi fari a kabari.
Na'am.
Abu na farko, kullum ka ankare bisa dalilin da ya sa ka zo duniya. Ka zo duniya ne domin ka bauta ma Allah shi kaɗai, ba abokin tarayya. Kar wannan tunanin ya rabu da kai. Idan wannan tunanin ya rabu da kai, to za a yi galaba a kanka, duniya za ta rinjaye ka, shedan zai rinjaye ka.